To alhamdulillah jama'a, rundunar sojan Jamhuriyar Musulunci wato IRGC, wato Muhebi, ya fito ya tura duniya sako da kuma gargaɗin cewa idan muka koma yaƙi, idan wannan karan idan muka koma yaƙi fito, za mu ba duniya mamaki. Inda ya ce dukkan makaman da muka yi amfani da su a yaƙe-yaƙe na baya, to fa yanzu ba da su za mu dawo ba. Za mu canja missile ne, duk da ya ce missile ɗinmu mun canja shi, kuma a kullum ƙara sa masa wata sabuwar fasaha muke yi da kuma ƙara gudu da kuma ƙarfi, wanda yake cewa a duk duniya ba inda ba za mu kai hare-hare ba, kuma hare-haren mu zai cimma gaci, sannan kuma za mu yi ɓanna. Wato Muhebi ya ƙara tura makiya sako, inda ya tabbatar da cewa ana nan ana shirye-shirye komawa yaƙi na huɗu, inda ya tabbatar da cewa idan aka sake aka koma yaƙi na huɗu fa, to sai an yi dana sanin tunkarar Jamhuriyar Musulunci ko kuma kai mata wani hari ƙwaya ɗaya. Inda Muhammad Muhebi ya fito ya tabbatar da cewa missile ɗin mu fa a cikin kaso 10, ya ce a cikin kaso 100 ko kaso 1 ba mu ɓata ba, sannan wanda muka ɓata ɗin ma mun riga mun cike shi, sannan kuma mun canja masa tsari. Inda ya ce a cikin makaman mu a yanzu ba inda ba za mu kai hari a duniyar nan ba, in ma akwai wasu ƙasashe da suke ƙoƙarin shiga, ya ce to fa hanya a buɗe suke, hanya a buɗe take, amma a tabbatar da cewa fa idan fa suka fara ba su san su tsaya ba, kuma sannan ba su san a tsaya ba su san su tsaya ba, kuma ba su san a ba su haƙuri ba. Idan suka riski maƙiyansu fa, sun ce za su ladabtar da su, sannan kuma za su gigitar da su, sannan kuma sai sun yi da nasarin tunkaran su, sannan kuma su suka fara, amma fa su ne suke da ikon tsayawa da yaƙin. Inda yake ƙara tura duniya sako da cewa a yanzu missile ɗinmu da jirage marasa matukanmu da babamanmu da duk wani makami da muka ƙirƙira fa, a yanzu kowane makami da za mu ƙirƙira a kullum muna ƙara masa ƙarfin da yafi wanda muka yi amfani da shi da baya, wanda ya fi ƙarfin wanda muka fi amfani da shi a baya. Inda ya ce wannan magana da nake yi ba wai gargaɗi nake ba, wai ina yi ne don in tsorata ku ba, ko kuma ina yi ne don ku yi fargaba ba. Ya ce a'a, ba na yi ne, muna so dai mu gaya muku cewa idan muka tashi din ba mu iya ba, sannan kuma idan muka ce za mu yi din fa kuma sannan za mu yi, sannan idan muka ce mun canja din kuma mun riga mun canja ne, idan kuma muka ce za mu yi amfani da shi duk inda muke so a duniya, to sai an yi da na sani. Inda ya ce makamanmu da muka tara fa a kullun addu'a suke da kuma a kullun addu'a suke da raɗaɗin an ajiye su a jibge ba a yi amfani da su ba. Inda ya tabbatar da cewa a yanzu idan aka koma yaƙi karo na huɗu fa, to fa duniya za ta girgiza, sannan kuma kowace ƙasa da aka yi amfani da ita aka tunkare su, to fa su tabbatar da cewa za su ɗanɗani kuɗar da ba mai fitar da su, sannan kuma ba mai tsayar da su, sannan kuma sai sun kawo ƙarshen makiya ga baki ɗaya. Inda ya ce idan kunne fa ya ji, to fa jiki ya tsira. Idan kuma aka yi allambar, wato idan aka yi watsi da maganganunsu, to fa su fa suna nan, missile ne yana nan jibge, jirage marasa matuƙa ne suna nan jibge, duk wani sabon makamin mu yana nan jibge, sannan kuma mu muna yin ƙera makami ne domin mu kare kanmu da kuma barazanar makiya. Yace ba mu tsokana ba, sannan kuma ba mu sata ba, sannan kuma ba mu je mun tara hanya ba, sannan kuma ba mu yi fashi ba. Yace dukkan abin muna yin shi ne a bisa ka'ida wajen mu, ya ce wajen kare ƙasar mu da kuma 'yan ƙasar mu da kuma kare dukiyar ƙasar mu, da kuma ba za mu taɓa yadda wasu su zo su tankwarar da mu ko kuma su tankwarar da mu ko kuma su ce za su juya mu bayan babu wani abin da muke karuwa da su, illa iyaka mu muke dogaro da kanmu. Saboda haka Allah muka dogara, sannan duk wanda ya taba mu fa, to fa sai inda ƙarfin mai kare. A wannan kaban zan ce a ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Wato kamar yadda na wallafo muku da rana akan cewa rikicin Isra'ila da Turkiya za ta iya kawo rabuwan kai a cikin NATO. Na yi bidiyo na warware muku wannan matsalolin. Kaman kuwa mun hango, gashi yanzu shugaban ƙasar Turkiya yana barazanar cewa idan har NATO ba za su fito su yi Allah wadai da har-haren da Isra'ila ta kai a cikin Siriya a military base ɗin da suke ƙoƙarin inganta shi ba, to suna tabbatar musu cewa za su fita a NATO. So kaga yanzu Turkiya tana barazanar fita a NATO saboda me yasa? Ta fahimci cewa NATO ba za ta tsaya da ita ba, ta sani, amma ya kamata ta tabbatar. So wannan yunkuri da ta yi akan cewa NATO ta fito ta yi Allah wadai, ta nuna tana tare da Turkiya, NATO kuma ta yi butuli da wannan magana. Wanda suke bi na a shafi na Facebook, har rubutu na yi akan wannan abu. So wanda suke bi na shafi na Facebook, nakan yi rubutu akan wasu abubuwan din, ba komai ne nake yin video ko da yaushe ba. So na yi rubutu akan wannan kuma mutane da yawa sun gani. So idan da hali ma kuna zuwa Facebook, na posting wasu abubuwa a wurin. So idan ka tsaya ka lura, tabbaci dama suke buƙata, kuma yanzu sun tabbatar. Menene next step ma Turkiya? Dan ina da yakinin cewa ita NATO wannan maganan san bare sa ta dawo ta mara masa baya, saboda Isra'ila ta fi muhimmanci a wurin su sama da shi. Duba da yanda Amurka take da Isra'ila, kowa ya sani. Menene mafita ma Turkiya? Shin wannan defense pact da suka yi tsakaninsu da Saudi Arabia da kuma Pakistan ya ishe musu ya warware musu matsalolin nan? A'a.
Wannan rikicin nasu iya defense pact ne, defense ne in aka zo magana defense, amma wani magana na offensive, Saudi Arabia da Pakistan ba za su participate ba. Shi yasa tun farkon yaƙin nan na ga butulcin Turkiya na ya aka yi bata shigo ta nuna goyon baya ta fuskoki da dama ma Iran ba, ta bar China, ta bar Rasha. In ka duba ma, Pakistan ma ta fi shiga hidindimun Iran a game da wani abubuwan da yake faruwa sama da ita Turkiya. Gani? So yanzu kuma gashi yana so ya faru da su. Ya menene mafita? Yaƙin duniya yana kwankwasa ƙofa. Isra'ila wannan da su amsa, ga Iran ana kan ba a gama settling ba, ga NATO, ga North Korea suna ta gwaje-gwajen makamai. Ka gane, ga abubuwa da yawa. Kuma zan wallafa muku wani rikici sabuwa da yake ƙoƙarin buɗe tsakanin Amurka da kuma China a nan Afirka ne. Wannan rikici ne akan dala da kuma yuan. Bidiyo ne na musamman, insha Allah gobe da safe da shi zan sammake ku. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
To fa China ta gargaɗi ƙasar 'yar mamaya akan yawan barazana da take yi ga makaman nukiliya. Ta ce ko a yaushe ta ga dama harba makaman nukiliya cikin Iran za ta harba, babu wanda ya dakatar da ita. Shine Victor Gawo yake wani akan cewa in dai China, in dai jamhuriyar wannan ƙasar 'yar mamaya ta kuskura ta yi amfani da makamin nukiliya a cikin Iran, to wannan shine zai yi silar ƙarshen rayuwar ta gabaki ɗayanta, za su shafe ta a doron duniya. China ba za ta fito openly ta ce wai za ta harba makaman nukiliya ba, amma za a yi barazana da cewa za ka karɓi darasi mai ƙarfi a rayuwarka in kai amfani da shi. Shi da abin da China take faɗa. Wannan ya nuna muku cewa na kulleleliyar da China take da shi tsakanin su da Iran har yanzu tana nan, kuma ba ta taɓa yin expire ba ta security, kulleliyar contract na security wanda sai ya last nan da shekara 50. Ko Amurka ce ta harbo makaman nukiliya cikin Iran yanzu haka, to China tana da ikon da za ta rama. Ko Isra'il ce ta harba, dama a duk cikin su ƙasashe biyu ne muke zargi za su harba makaman nukiliya, amma a ciki babu waɗanda suke ganin in sun aikata ba abin da za a iya musu wanda ya wuce ƙasar 'yan mamaya. Su kaɗai ne suke ganin za su iya harba makaman nukiliya cikin Iran ba tare da duniya ta ɗauki hukunci akan ta, musamman ƙungiyar NATO, ba abin da za ta iya mata. Amma China ta faɗi, ta mata gargaɗin cewa kada ta sake mata yi tunanin wannan abin nan, kada ma ta saki, saboda idan ta aikata wannan abun shine zai kawo ƙarshen rayuwarta a doron duniya. Dama har yanzu ba ta yi shekara 100 ba ƙasar nan, to ba za ta cike wannan ƙasar ba, za a shafe ta gabaki ɗaya daga doron duniya. Shine barazanar da China ta yi mata. To ku ya kuke gani? Shin China za ta iya cika wannan barazanar in haka ta faru? Allah kiyaye. China dai ta ba irin sauran ƙasashe ba ne ba, in ta magana tana cikawa dai, kamar yadda dai jamhuriyar musulunci take, in ta faɗa abubuwa ta cika. To amma ku ya kuke gani? Shin hakan zai faru, tunda in China ta yi amfani da makaman nukiliya a cikin Israel, ƙasashen Turawa ina tunanin bai zama lallai su ƙyale ta ba, su iya cewa su ma su shiga cikin wannan rigimar. Amma ku gaya min ra'ayinku a comment section. Kada ku manta fa ku sharing, fa ku sharing sosai fa don al'umma su gaggani fa, ku sharing. Kada ku manta kuma ku following ɗina.
Ga abin da Abbas Araghchi ya rubuta a Twitter. Ya ce, "14 years ago, the most crippled sanction in the history of sanction, period." Vice President Biden ya faɗi a 2012, October 12, 2012. Ya ce wannan shine mafi munin takunkumi da muka sa a tarihin takunkumi. In ji Vice President Biden a 2012 lokacin Obama suka sa takunkumi. In ji Abbas Araghchi, ya ce ba su yi nasara ba. Fail, ba su yi nasara ba. Ya ce 8 years ago, shekara 8 da ya wuce, maximum pressure, fail. Me yake nufi da maximum pressure? 8 years ago, that is in 2018, lokacin hawan Donald Trump, sun sa musu takunkumi, sun sa musu takunkumi. That is, no, that is 215, 215 in ba zan manta ba, 215, 215 lokacin Obama ne again. That is a 215 sun sa musu takunkumi, sun ba su pressure cewa idan ba su ɗauki uranium ɗinsu ba, sun daina programs nasu na nuclear programs nasu, to za su ɗauki mataki a kansu. Idan kuka iya tunawa, an yi yarjejeniya tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran, inda Rasha ta shiga, aka yi Joint Comprehensive Plan of Action, wanda aka ce ƙasan Iran za ta ba da 98% of uranium ɗinta zuwa ƙasar Rasha, ita kuma Rasha za ta yi handing over wa ƙasan Amerika. Amma in ban manta ba, Rasha ba ta yi handing over wa Amerika ba, in ban manta ba, amma dai ƙasan Iran ta ba da. Ya rage wa Iran 3% na uranium. A 2018, ba zan taɓa manta ba, a lokacin da Shi shugaba Trump ya hau mulki, a lokacin ya rusa wannan yarjejeniyar tsakanin Amerika da ƙasar Iran, inda ya kira Obama a matsayin mutum mai rauni. Ya ma suka yi da suka yi yarjejeniya da ƙasar Iran? Don shi ya ce a zamanin shi ba zai taɓa yadda yarjejeniya da ƙasar Iran ba, shi ne zai kawo sanadiyar rushewar ƙasar Iran. Ya ce zai yaƙi ƙasar Iran, kuma sai ya tabbatar cewa nuclear program na ƙasar Iran ya zama na is no more, wato ba zai yadda su yi nuclear programs nasu ba, kuma sai ya narkar da uranium, ko su narkar da uranium, kuma International Atomic Energy Agency zo su yi inspecting, su zo su gani, ko kuma su yi handing over nuclear dust su ba wa ƙasan Amerika, kamar yadda Donald Trump ya faɗi. Sannan Abbas Araghchi ya ci gaba da faɗi, ya ce today, yanzu, ya ce the most crushing economic sanction operation ever. Kamar yadda Donald Trump ya ce the most crushing sanction economic ever, haka Donald Trump ya kira shi. Ya ce mafi tsanani rushe tattalin arzikin ƙasar Iran da suka taɓa ɗauka a tarihi. Sai ya ce is bound to fail, ya ce ba za su yi nasara ba. Wato in ji Abbas Araghchi, ya ce wannan matakin da suka ɗauka na jiya, ya ce wannan ba sabon abu ba ne. Ya ce sun ce wannan shine matakin da suka ɗauka mai tsauri wanda zai kawo tattalin rushewar tattalin arzikin ƙasar Iran. Ya ce shi ma wannan is bound to fail, ba za su yi nasara ba. Sai ya ci gaba da faɗi, ya ce we have seen this movie before. Ya ce mun ga wannan fim ɗin a da. Same bullies, ya ce masu cin mutuncin mu mutanen su ne dai. Sannan kuma ya ce different bullies, ya ce daban da dai daban-daban suke. Wato yana nufin cewa shugabannin ƙasan Amerika su ne dai suke so ƙoƙari su ga cewa sun ci mutuncin mu, amma sai dai cin mutuncin daban-daban ne. Wato yana nufin Barack Obama, Biden, shugaba Trump, dukka su ne the same bullies, mutane ne masu cin mutunci, masu ƙoƙarin cin mutuncin mutum, sai dai kawai sunayensu daban-daban ne. Wato ba wannan abin da Abbas Araghchi ya rubuta a Twitter, Amerika na san ba za su taɓa jin daɗin wannan rubutun ba, ya ci mutuncinsu. Wato ba Amerika ta Iran ta gama raina ƙasan Amerika ne, ta gama gane ƙasan Amerika, ta gama gane yadda Amerika take operating. A'a, propaganda ne, American interest ne, a'a, bullying ne, a'a, military economic isolation ne, a'a, military threat ne, barazanan sojoji ne, a'a, barazanan takunkumi ne, a'a, propaganda ne, a'a, duk wani tsarin ƙasan Amerika wanda suke amfani da shi, wani dabara da hikima da suke amfani da shi su ci mutuncin ƙasa, a ji tsoron su, a bi tsarin su, a bi dokokin su, su tilasta ku akan abin da suke so. Wallahi ƙasan Iran sun gane. In fact, sun koma ma abin dariya wa ƙasan Iran. Suka ce wannan takunkumin da suka yi suka sa wa ƙasar Iran ba za su yi nasara ba. Mun ga wannan fim ɗin a baya, kun yi ba ku yi nasara ba. A 14 years ago, shekara 14 da yi, the same Barack Obama ya sa takunkumi. Ya ce ya kira takunkumi the most crippling sanction ever in the history of sanction, mafi tsanani a tarihin takunkumi da aka taɓa sawa. Ya ce shi ma ba su yi nasara ba. Maximum pressure a 2015, shi ma ba su yi nasara ba. Today, crushing sanctions, shi ma ba su yi nasara ba. Ya ce wannan fim ne, mun riga da mun ga wannan fim ɗin a da. Ya ce mutane ne masu cin mutunci, sai dai daban-daban ne, daban-daban suke. Kai, oh boy, Abbas Araghchi ya gama da ƙasan Amerika.
To alhamdulillah jama'a, shugaban ƙasar Siriya ya fito ya ƙaryata ƙasar mamaya akan wasu maganganu da Benjamin Netanyahu ya yi a ɗazu-ɗazun nan. Shugaban ƙasar Siriyan ya fito ya tabbatar da hakan ne kuma da faɗa duniya cewa babu wata yarjejeniya guda ɗaya ko kuma wani sa hannu da suka yi ɓangaren bayanan sirri ko kuma bayanan sirri ko kuma ƙarfafa tsaro tsakanin shi da ƙasar mamayan, babu ita. Shugaban ƙasar Siriya ya fito ya tabbatar da wannan abin ne a daidai lokacin da Benjamin Netanyahu ya fito ya tabbatar da cewa a watannin baya da suka wuce ko kuma a shekara da ta wuce ɗaya ba, a Benjamin a shugaban ƙasar Siriyan da na ƙasar mamaya sun riga sun zauna, sun yi wani bayani, wato sun zauna sun ajiye wani sirri na yarjejeniyar tsaro tsakanin shi da ƙasar wato tsakanin shi da ƙasar Siriya, inda ya tabbatar da cewa saboda haka yana ji yana kallo yanzu ba zai taɓa bari wato wata ƙasa ta zo ta mamaye ko kuma ta shiga ta ce za ta raba shi da ƙasar Siriya ba. Shugaban ƙasar mamaya kenan, Benjamin Netanyahu, ya tabbatar da cewa idan har ƙasar Siriya ta yi garazan cewa za ta juya masa baya akan wannan al'amarin na Siriyan, to yana shaidawa ƙasar Siriyan da cewa zai kai mata hare-hare, sannan kuma in ba a yi wasa ba shugaban ƙasar ma zai yi ta rayuwarsa. A daidai lokacin da ƙasar mamayan take ci gaba da kai hare-hare da kuma.
Kuma bambama wasu bare bare na sojojin Siriyan da kuma na ƙasar mamaya gabaki ɗaya kusan tsawon kwana 3, inda gabaki ɗayan su babu wani murtani ko kuma wani kare kai ko kuma wani ko kuma tsaida, ba su ma iya tsaida ƙasar mamayan ba, inda suka tabbatar da cewa dole ne ƙasa, inda Benjamin Netanyahu ya tabbatar da cewa dole ne Erdogan ya fice ya bar Siriya, saboda haka Siriya ba tasu bace, Siriya tasu ce. Idan kuma ya ce zai musu zakuwa ko kuma ya nuna musu ya fi su iyawa, to ba za su iya bin shi har cikin, bayan sun fatattake shi, za su iya bin shi har cikin gida su raba shi da mulkin sa. Inda Benjamin Netanyahu fito ya masa gargaɗi sosai, kuma ya jawo shugaban ƙasar Turkiya, a shugaban ƙasar Siriya gargaɗi da cewa ya kula, ya kiyaye, ya tabbatar da cewa idan ya shiga masifa fa, a duk duniya babu wanda ya kare shi in ba ƙasar mamaya ba. Idan kuma ya ce zai juya mata baya fa, to zai hallaka kansa ne, ya hallaka kasarsa, sannan kuma ya hallaka 'yan kasarsa. Shugaban ƙasar Turkiya babu wani abin da zai masa, kuma ba abin da zai kare shi a daidai lokacin da yake ci gaba da kai musu hare-hare da kuma cewa Siriyan tasa ce, kuma dole ne ƙasar Turkiya ta fice ta bar koma ina ne, baya ma buƙatar ganinta. Amma dai har yanzu ba mu san meye dalilin da yasa ƙasar Turkiya ta yi shiru tana kallon ƙasar mamaya tana bambama bare ɗinta ba, kuma mu san me yasa shugaban ƙasar Erdogan ɗin ma ya shiru ba, inda yana kallo ana bambama bare bare ɗinsa, ita ma Siriyan tana kallo ana bambama bare bare ɗinta. Sai dai kawai bayanai na cece kuce. A yanzu ita kuma ƙasar mamaya kawai aiki take yi da cikawa, su kuma kawai faɗa suke yi babu cikawan da kuma neman yadda za a yi a zauna a sasanta. Ala kulli halin dai zamu ce dama shi munafurci haka yake. Mun fi shekara 1.5 zuwa 2 muna gaya muku cewa wa'annan mutanen ba wai sun zo ba ne don kare Siriya ko kuma don kare addinin Musulunci ko kuma don kare wata aƙida ta addinin Musulunci. Wato Yahudawan su suka ɗaura su, sannan kuma su suke leading ɗinsu, sannan kuma duk lokacin da suka yi yunkurin bijirewa kalamansu ko kuma bayanansu, to ba za su kawar da su ne har a lokacin da suka dama. Ita kanta ƙasar Siriya, a ƙasar Turkiya ba idan ta ce za ta yi garaje, to za a iya shirya mata wani makircin da ba za ta iya karewa ba. Shi yasa ga baki ɗayan suka ja baki suka yi shiru. Yau da wata ƙasa ce ta kawo musu hari, amma kuma sun iya zuwa su kashe 'yan uwansu da danginsu da sunan jihadi, amma kuma ga ƙasar da take kai musu hare suna kallo ba abin da suka iya, wanda a yanzu ba a san ma iya adadin sojojin da ita ka da bada ɗin da ita kanta ƙasar mamaya ta tara a ƙasar Siriya ba. Allah mai iko. To ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya yi ta nuna mana munafukan musulmai, yana gwara kansu a gama da su gaba.
To fa yau Erdogan ya tura dakarun sojoji fa har kusan guda 800 ake magana, na ƙasa, na ruwa, na jirgi, na komai ma, kai har na sama ma duk sai da aka tura su, za su nufi yanzu haka cikin Siriya. Mutane suna ɗaukar wannan yaƙin da ke neman ɓarkewa tsakanin Turkey da Isra'il kamar wani yaƙi ne mai wasa, ana ganin kamar Erdogan ba zai iya ba. Erdogan ma sai da ya faɗa, ko ce jami'ansa da wayansu masu magana da yamma suke magana akan cewa fa su fa yanzu fa Turkiya fa ba fa kamar Iran ba ce ba, su suna tinkawo da cewa su ne yanzu super power, sun fi ma Iran ƙarfi a yanzu haka yadda suke nunawa. Sun ce su suna amfani da dakarunsu da intelligence da sojoji na sama, na ƙasa, ba kamar Iran ba wacce take relying akan wai a bata intelligence ko kuma irin dai kurin tana amfani dai da abubuwan na gargajiya. Su yadda suke nuna cewa kamar Iran outdated ce, su suke da makamai na zamani, su suke da abubuwa wanda ake buƙata, kasancewar su na ƙungiyar NATO, kuma tana da funding na NATO, tana da abubuwa sosai na makami na ragargakai, duk wani abu da ka sani wanda ake tafiya yaki da shi duk tana ikiran cewa tana da shi. Kuma ita ba ta da sanction, ba ta takunkumi, ba ta da komai naka, za ta iya duk abin da ta ga dama ta hukunta ƙasar yar mamaya. Wannan yaƙin fa da gaske ake fa, faruwa fa zai yi fa. Kwanan nan za ku fara jin an fara ruguje-ruguje, saboda a yanzu haka bacin duk da cewa Netanyahu ya ba da umarnin cewa Isra'il nan Turkey ta maza maza ta kwashe sojojinta da suke kab da bodar ƙasar yar mamaya, ta ki kwashewa, sai ta ƙara ma yawan al'umma. Jama'a ba suna ganin fa Erdogan fa ba zai iya abin nan ba, da gaske yake fa, an kai Erdogan makura fa a yanzu haka ina da muku, saboda taɓa mishi sansanin sojojinsa abu ne wanda ya kai shi ƙarshe, wanda inda bai ɗauki mataki ba abu ne wanda zai janyo raini daga sassan duniya gabaki ɗaya, musamman yanzu da ake ganin kowa ya raina Turkey, ana ganin kamar Turkey wata karnukan Yahuda ce, sai abin da aka ce masa. Sau tare da ma a comment section ina karanta cewa jama'a suna cewa ba abin da Turkiya ta iya yi. To amma za mu gani ni da ku ɗin, ni ban ce za ta yi ba, ni ma kurin dai ina bibiya ne, amma jikina yana bani akwai hukunci da Erdogan zai ɗauka mai mugun ƙarfi.
Ƙasar Iran ta sa Amurka a cikin wani kalan yanayi mafi muni tun da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a duniya. Yanayi na cewa idan kai gaba za ka sha duka, idan ka yo baya kuma to mutuncinka zai zube. Wannan shine yanayin da yanzu ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki. Idan muka tsaya muka duba, za mu kalli akwai wani labari yau da fadar gwamnatin Iran ta fitar, wadda wannan ya sake jefa Amurka cikin takunkumi na rashin tabbas dangane da siyasar duniya. Idan ta amsa tambayan ko kuma hukuncin da Iran ta faɗa, to ina mai tabbatar muku da cewa mutuncinta ne zai zube warwas a gaban ƙasashen duniya.
Za a waye gari ba wata ƙasa da take mutunta ta. Idan kuma ta bijire a wannan dokar, to za ta shiga matsin tattalin arziki wadda a duniya ba a taɓa ganin irin wannan matsin tattalin arzikin ba. Wannan yasa a yanzu gabaki ɗaya ƙasar Amurka ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump sun rasa me yake musu daɗi. Su yi gaba, mutuncin su ya zube; su dawo filin yaƙi, kuɗin su ya ƙare, tattalin arziki ya kashe ƙasar su. To amma bar mu koma asalin kan maganar mu. Me shugaban ko me gwamnatin ƙasar Iran ta fitar a yau da ya jefa Amurka cikin wani hali na ƙaƙani-gayi? Gwamnatin Iran ƙarƙashin mulkin Pezeshkian sun fitar da cewa muddin ƙasar Amurka tana so a dakatar da wannan yaƙi, to sai in ta fito ta tabbatar wa duniya cewa ta Iran ne ta yi nasara a wannan yaƙi. Idan kuma bata fito ta tabbatar ba, to maganan wai za ta ɗora mata dokokin daidai da sauransu duk ba zai yi amfani ba. Wannan dalili ne sa yanzu a ƙasar Amurka suka faɗa cikin wani kalar ruɗani, rashin tabbas, fargaba, tashin hankali, jiri da ma komai, domin ganin cewa a yanzu haka Iran ta makalar da su ne a tsakankanin wasu ƙarafuna. In sun yi gaba, ƙarfen ya coke su; in suka dawo baya, ƙarfen ya coke su. Kun sani cewa ƙasar Amurka, wadda ta kasance ƙasa mafi jiji da kai a duniya, zai yi matuƙar wahala a gare ta ta fito idon duniya ta sanar cewa ta yi rashin nasara a yaƙin da ta tafka tsakaninta da ƙasar Iran. Duba da cewa da ƙarfin iko take amfani wajen ganin ta ruguza duk wasu ƙasashen duniya, yau kuma a ce ta fito tana sanarwa duniya cewa ita ce ta faɗa a wannan yaƙi, wannan abu ne mai matuƙar wahala da gaske. Sannan abu na biyu, a ce kuma ta sake dawowa filin yaƙi na daga da ƙasar Iran, a yanzu inflation rate ɗinta ya kai kusan at least 25, wadda ba a taɓa gani ba a duniya. A yi haƙuri, mun ce inflation rate muna nufin hauhawar farashi. To a ce ta sake dawowa filin yaƙi da ƙasar Iran, to wannan inflation ɗin sai ya ninka kanshi idan aka ce an ci gaba da wannan yaƙi na wata 2. Kada ku manta fa, farashin man fetur ya yi mummunar tashin da ba a taɓa ganin shi a ƙasar Amurka ba. Haka farashin abinci. Yanzu haka maganar da ake a ƙasar shine nama. Donald Trump yake ƙoƙarin ya yi control price ɗin nama da ake saya, saboda ya yi tashin da masu ƙananan salary ba sa saya. A sanadiyar haka suke fitowa mummunar zanga-zanga, suna gaya mar cewa ba a taɓa samun worst government, gwamnati mafi lalaci a tarihin duniya irin gwamnatin Donald Trump ba. So kun ga yanzu Iran ta jefa shi a wani matsi ne. In ya koma Amerika, a dame shi da yaushe sauƙi zai zo, yaushe za ka kawo mana komai da komai da muke buƙata, yaushe za ka mai da mu irin mulkin da muke yi a ƙarƙashin Joe Biden? In kuma ya taho Gabas Tsakiya, duk ƙasashen Gabas Tsakiya sun barranta kansu da shi. Sannan ƙasar Iran kuma ta ce ba za ta taɓa ajiye makami ba. So yanzu tambayoyi manya guda biyu ne suka rage a gare shi: in ma ya ci gaba da yaƙin, ya dinga asaran miliyoyin kuɗaɗe, dubunnai kuɗaɗe, wadda in ka tsaya ka lissafa a kuɗin Najeriya ya kai kusan bajet ɗin Najeriya na shekara da shekaru, ko kuma ya karɓi faɗuwa, ya zama shine shugaba mafi munin tarihi da aka taɓa yi a ƙasar Amurka. Duk da cewa shugabanni irin su Barack Obama, Joe Biden da sauransu su ma sun yi rikici irin wannan, kama daga rikicin Egypt, rikicin Libya da sauransu, amma ba a taɓa samun shugaban da ƙasarsa ta fito ta nuna ta faɗa a yaƙi ƙarara ba abin da ya rage irin lokacin da mulkin shugaban Amurka Donald Trump ba. Wannan dalili yasa gaskiya shafin Salmanu Faris yake ganin Iran a matsayin wata ƙasa mafi girman ilimi wadda ta san duk hanyar da za ta bi ta yi nasara a yaƙi. Idan muka duba tarihi kuma, wannan ba abin mamaki ba ne, saboda duk wanda yake bibiyan tarihi, idan aka ce masa jaruman Fasha, already ya riga ya san su, baya buƙatar ƙarin bayani akai. Ni Salmanul Farisi nake muku barka daga nan gun, sai mun sake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan ina da fatan kuma lafiya, to masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar da nake wa kaina. To da yan ƙwace shi muka ji ana cewa France tana neman Niger, wato da ta amince mata ta sake sabuwar alaƙa da Niger. Za ta bi duk wani sharaɗin da ya zama to Niger za ta ginda mata. To ku menene ra'ayinku 'yan Niger? To Allah ya sa mu dace. Wato su a nasu ƙasashen waje suna ganin ci gaban da Niger ke samuwa. Amma a namu nunan baƙaƙen Turawa suka ce wai ci gaba ko a jikinsu, ko ba su ga ci gaban da ya zama to wannan mulki ke samar da shi ba. Aka ce maƙiyinka kenan ko a cikin ruwa kai yi rawa sha ce ka dara makura. Eh, biya da bayan Faransa ya zamanto ta ga cewa da ya zamanto ɓoye-ɓoye arzikin da ta jima da shekara shekaru tana ma Niger. Wato Niger tana da uranium wanda ya zamanto Niger za ta zamanto ta bi ko ta farko a duniya. Faransa ta ɓoye wannan uranium na Niger. Ya kai aka sa Faransa ta ɓoye Niger, ta sa ta cikin jerin ƙasashe masu talauci. Har ya kai kawo da a ce ake Niger, ina ganin Somali ce ɗaya ta Niger talauci a duk faɗin duniya. Wannan ƙasƙasci da me ya kama? Wai yanzu kai ɗan Niger, Wannan Faransa ce zamanto kake nan kana cewa ita kake son ta dawo a yi siyasa. To ai ko siyasa za a yi, shi dai Nijar zamanto ta yi siyasa bisa constitution da zamanto aka sabunta yanzu a Nijar. Ina fatan dai na Faransa ya shuɗe. Kuma menene constitution ya zamanto? Ana iya aza constitution a kuma siyasa a Nijar. Menene? Idan ya zamanto shari'a tana aiki. Ku dibi yadda demokradiyyar Turawa take, ɗaya take da tamu? A'a. Ku dibi yadda Emmanuel Macron yake. Yanzu fa da lokacin shi yayi, in ya gina Faransa gaba ɗaya bai wuce sauka zai yi. To na Afirka idan suna son mutum su ci arzikin ƙasar mutum, in shi na son shekara 40 za su iya bashi a mulki. Amma a can a ƙasar su can ba sa wannan. Kuma can a ƙasar su talaka shi shi ɗaran mai ƙasa. In dai talakan ya yi shi gaskiya, shi ake ce ma shari'a, doka. Wato doka, in dai doka ta hau, to constitution ƙasa kanta za ta cikin tsari. Siyasa kalma ce ta Larabci. Siyasa da musulmi aka santa, tsarin mulki da musulunci aka fara yin shi. Sun gane, ku ta ku nemi zamanin khalifa, khalifa, khalifa. Tsarin mulki da musulunci aka san shi. To amma me? An san shi da adalci. Kuma yadda ta zamanto Faransa nan da kuke gani, su kwaikwayo ne ma suke da na musulunci, tsari na musulunci suna yi, amma a garin suke yin shi. Amma a nan Afirka, shi ya zamanto suna aza wanda ya zamanto zai ba su arzikin ƙasa ne a 100%. Yau kai ɗan Afirka, kowan in kai ka zamanto da cewa kai ɗa ne na Afirka, yadda Faransa ta bautar da kama kunnen ka da tattaɓa kunnen ka, bautuwa ta yadda zamanto dabbobi ba za a yi ma ba. Yau idan ka ji France ta ce ma ba ta son wancan, to kai ya kamata ka so shi. Ba don komi don ka kumtata mata. Ina fatan kun fahimta. Yau ko sai na siyo ba su kawo ya zamanto abin a zo a gani ba. Tun da muka ga France sun kore ta kuma France ba ta son su. To wallahi kai shi a jere Allah shi wadda naka shi lalace. To ci gaban da ya zamanto France ke ganin Nijar tana nan gayi. Ta ga sabuwar raffinerie tsakanin France da Nijar da Algeria. Ta ga Nijar bayan ta gina wannan na Agadem 20 000 baril, kuma ta ga yanzu Nijar ta duƙufa an yi signer contrat wajen gina wanga mai tace 100 000 baril, baril 100,000 par jour, wanda a nan Nijar za a fara tace shi. Ta ga cewa yanzu a cikin ma Nijar a samu ya zamanto coopération wanda ya zamanto privé na Nijar wanda za su iya coopération in Nijar da ya zamanto za ta kai da kimanin 126 milliards de CFA wajen harkar système solaire wanda za ta ba su 200 megawatts. Kenan ganin ta kai gwamnatin Baba Tiani shi na nan yana nan ga ƙirƙira ma 'yan Nijar, shi na nan yana nan ga ƙirƙira 'yan Nijar wanda za su dogara da ƙasar su wajen partenariat ma da gwamnati na gaba. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine muke so ya zamanto da cewa shugaban ƙasar nan su ƙara tura ma'aikata. Duk wani ma'adini da ke cikin Nijar ya kamata a samu ya zamanto wayanda 'yan Nijar ne za su aikin shi da gino shi da bankaɗo shi da rairo shi. A samu 'yan Nijar sun kai wannan aiki a 100%. Duk wani kaya da ake nema na aikin wannan ma'adini zamanto Nijar ta mallake shi, komai tsada shi a duniya. Tunda Nijar tana da arzikin da za ta iya san shi, ko a yi ta ba na gishirin ba kamar da ne. Wato commerce na da zamanin kakannin mu kakin bayyana kuɗi a cikin ƙasashen mu Afirka. Ka ba ni arzikin zinare in baka arzikin na diamond ko wani abu haka ne. To Nijar tana iya ba da uranium ko wani zinare ko wani petrol dan abu ko ta wani abu komai ƙarfi, komai tsada shi. In dai na neman yadda ake gane ma'adinai, na neman yadda ake sarrafa shi. Yanzu ku diba nan zaman za ku diba cewa Nijar ta ɗauka hanyar da ci gaba. Yaushe ne Nijar aka fara? Aƙalla a ce a cikin shekara 3 nan ma suka fara aiki. Mutane ya kamata ma da vision ɗinsu, wallahi a jinjina musu. Shekara 3, to a cikin shekara 3 nan, guda da rabin shekara duka ana cikin yanayin takunkumi da na yanayin hare-haren za a ce za a kai mana. A cikin shekara guda ne aka yi wannan abu. Wannan ya zamanto abubuwa ga nan ba sa ma lissafa wajen noma ne, abinci ne a cikin ƙasa Nijar da sauransu. To yanzu idan da ya zama kai coopération inda mun kai zamanto tsakanin Algeria ga mai ta kaɗai ta fi mana shekarun da mun kai tare da Faransa 15.
Wai ɗan coopération ga Najeriya wanda muka fara jiya ya yi mun hince wannan bisa da shekarun da muka a tare da Faransa. To mu yanzu shi ga ɗan Nijar ya cawo Faransa, wai cike su siyasa yake so ta Faransa da wani Nijar. Wannan abin kumiya ne kuwa. Mu dibi yanayin geopolitics na duniya, ƙasashen da suka ci gaba, makwabtan mu sun ci gaba sun bar mu. Yau kuma a siyasa aka dawo, idan aka ta Faransa, idan ta dawo a Afirka, kai ɗan Nijar bai dace ka karama mai ta ba, saboda me? Ba ta gyara ma komai ba. Na fara ku fahimta. Allah ya samu dace. Wanda ya gane zai gane insha Allah, wanda bai gane ba insha Allah shi ma zai gane nan gaba. Allah ya ɗaga Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya.
Idan da a ce za ka ɗauki zunzurutun kuɗi har dala miliyan 1 ka riƙa kashewa a kowace rana, to zai ɗauke ka shekaru miliyan 110 kafin ka iya ƙarar da dala tiriliyan 40. Wannan wani adadi ne da ya wuce tunanin ɗan adam. Ya fi jimillar duk wani gida na iyalai a Amurka. Ko da a ce za a sayar da dukkan wani gidaje da ke cikin birane da ƙauyuka da ma karkara a dukkanin jihohi 50 na Amurka, kuɗin ba zai iya biyan wannan bashin ba. Kuma wannan shine ainihin halin da mafi ƙarfi sannan mafi arziki a duniya ta tsinci kanta. Sai dai amma gwamnatin ta Amurka ta riga ta zarta adadin dala tiriliyan 40 na jimillar bashin ƙasar, kuma ta kai wannan gagarumin matsayi a cikin ƙanƙanin lokaci fiye da yadda masana tattalin arziki suka yi hasashe. A kasuwannin hada-hadar kuɗi na duniya kuwa, hankula sun riga sun tashi. Tambayar a yanzu ba wai ta yaya ƙasar da tafi kowace ƙarfin tattalin arziki ta jefa kanta a cikin wannan rami mai zurfin gaske ba ne. Amma kafin mu shiga, za ku iya sauke manhajar Subdata app, babbar manhaja mai inganci wajen samar muku da data a farashi mai rahusa, inda za ku samu 1 gig a naira 280 kacal maimakon naira 500. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription, da kuma printing ɗin takardar ɗan ƙasa wato NIN number, har ma BVN. Za ku iya sauke wannan manhaja a Play Store ko kuma ta hanyar link ɗin da ke comment section. Bar mu shiga cikin labarin kai tsaye. Domin fahimtar wannan shi sosai, dole ne mu watsi da surutun 'yan siyasa mu kalli ainihin yadda bashin yake. Akan yawan kiran kalmar bashin ƙasa a kafafen yada labarai, amma mafi yawan al'umma ba su fahimci ainihin ma'anarsa ba. Idan aka ce bashin dala tiriliyan 40, ana nufin jimillar bashin da ake bin gwamnatin tarayya. Ka ɗauke shi a matsayin kamar katin cire kuɗi na ƙasa baki ɗaya. Wato kuɗin da aka riga aka kashe wanda a bisa doka dole ne a mayar da shi tare da kuɗin ruwa. Sai na tambaya shine, wake da ikon mallakar makomar Amurka a yanzu? Duk lokacin da 'yan siyasa suke magana kan bashi, galibi suna nuna yatsa ne ga ƙasashen waje da suke gaba da su. Kuma tabbas kusan kashi uku na wannan gagarumin bashi yana hannun ƙasashen waje da kuma masu zuba jari na duniya ne. Ƙasashe kamar Japan, China da kuma Burtaniya suna riƙe da tarin takardun lamuni na baitulmalin Amurka. Bugu da ƙari, wani babban kaso na bashin yana hannun manyan kamfanoni masu zuba jari na Wall Street ne. Sai dai kuma wani babban sirrin da aka fi ɓoyewa game da bashin ƙasar shine gwamnatin Amurka tana bin kanta ne ɗimbin wannan kuɗaɗen. Mu ɗauki misali da asusun tallafi na jin daɗin jama'a, wato Social Security Trust Fund. Tsawon shekaru da dama wannan tsari ya kasance wata karkatacciyar hanya ce ta adana kuɗin fansho ga ma'aikatan Amurka. Sai dai gwamnatin tarayya ta sha yunƙurin yin awon gaba da kuɗaɗen asusun. Gwamnatocin Amurka sun daɗe suna cire kuɗi daga tsarin na fansho don biyan buƙatu na siyasa na gaggawa, inda a maimakon kuɗin take barin takardun shaidar ɗaukar bashi. Wanda waɗannan takardun shaida su ne makomar kuɗaɗen ma'aikatan Amurka da aka ara, kuma an lissafa su gaba ɗaya a cikin wannan adadi na dala tiriliyan 40. Daga wannan za ku fahimci cewa lamarin wata sarƙa ce mai sarƙaƙiyar gaske ta basussuka da ta faru daga manyan biranen ƙasashen waje zuwa bankunan Wall Street da talakawan da suka dogara da takardun lamuni, har zuwa raunanan ma'aikatan Amurka da suka dogara da kuɗin fansho don tsira da rayuwarsu. Sai dai tambaya shine, ta yaya tsarin hada-hadar kuɗi na Amurka ya kai wannan matsayi na rushewa? Da farko dai, wannan rikici ya samo asali ne daga wasu manyan matsalolin tattalin arziki guda biyu da ba a iya kauce musu. Amma abin da ya fi rura wutar shine ɗabi'ar nan ta 'yan siyasa ta biyan bukatunsu na wucin gadi. Irin wannan rikici na farko ya auku ne a shekarar 2009, lokacin da matsananciyar taɓarɓarewar tattalin arziki ta addabi mutane a Amurka. Bankuna suka fara rugujewa, miliyoyin Amurkawa suka rasa ayyukansu a lokaci guda. Wanda hakan yasa dole gwamnatin tarayya ta shiga tsakani domin hana durƙushewar al'umma da tattalin arzikin baki ɗaya. Gwamnati ta zuba ɗumbin kuɗaɗe masu yawan gaske da aka bashi a cikin tsarin Don ceto tattalin arzikin da ke gab da rushewa. Bayan fiye da shekaru 10 kaɗan, sai tashin hankali na biyu ya biyo baya, wato annobar corona wanda aka fi sani da COVID-19 a shekarar 2020. Gwamnatin tarayya ta Amurka ta sa tattalin arzikin ƙasar akan wata na'urar taimakon numfashi ta wucin gadi. Kuma an yi haka ne don ganin ƙasar ta ci gaba da tafiya a lokacin da aka sa dokar kulle a faɗin duniya. Amurka ta ciyo bashin triliyoyin daloli a cikin shekaru 2 kacal na lokacin annobar. Kuma bashin ne aka yi amfani da shi wajen ƙera allurar rigakafi cikin hanzari da tallafawa masana'antun da ke kokawa, tare da tura kuɗaɗen tallafi kai tsaye cikin asusun bankunan 'yan ƙasar da ke zaune a gida ba fita. Wanda idan kun fahimta, a lokacin tsanani irin wannan ciyo bashin wata hanya ce ta dole wanda babu yadda gwamnati ta iya. Kuma wannan shi ya kawo mu ga dalili na biyu da ya haifar da wannan bashi na dala tiriliyan 40. Yayin da annobar ta lafa kuma aka buɗe hanyoyin tattalin arziki, ciyo bashi na gaggawa bai tsaya ba. Gagaruman giɓin da gwamnatin tarayya ta samu a lokacin annobar bai koma yadda yake ba bayan annobar. Tun daga shekarar 2023, 2024 har zuwa 2025, kuɗaɗen da ake kashewa waɗanda suka wuce kima sun ci gaba da kasancewa fiye da yadda aka saba gani a baya. Wata gaskiya ma mai ɗaci ita ce 'yan majalisa a birnin Washington daga dukkanin ɓangarorin siyasa sun zama masu dogaro da kuɗin bashi don warware matsalolin cikin gida masu sarƙaƙiyar gaske. Jam'iyyar Republicans ta Amurka ta saba yin kira da a rage harajin Amurka gaba ɗaya, kuma babban dalilin su a fannin tattalin arziki shine rage nauyin haraji yana farfado da tattalin arziki na tsawon lokaci. Amma idan aka rage haraji na ɗan lokaci kaɗan, to wannan zai rage wa gwamnati kuɗaɗen shiga, sannan zai tilasta mata ciyo basussuka domin gudanar da ayyukanta na yau da kullum. A ɗaya ɓangaren kuma, jam'iyyar Democrat a kullum suna ƙara ƙaimi wajen matsawa gwamnati da sanya bakinta al'amuran yau da kullum. Suna goyon bayan samar da maƙudan kuɗaɗe domin inganta ababen more rayuwa na ƙasa, tsarin kiwon lafiya, shirye-shiryen sauyin yanayi da kuma tallafin bashin karatu ga ɗalibai. A ganin su, waɗannan tsare-tsare suna da muhimmanci sosai, sannan suna ba da tallafi ga talakawan da ke cikin wahala. Idan kuma aka rage yawan harajin, har yanzu yawan kashe kuɗin yana buƙatar ci gaba da dogaro akan kuɗaɗen bashin da suke zama ƙalubale ga gwamnati. Kuma a yanzu maganar ba wai ta yaya za a shawo kan matsalar da ba za a iya kauce mata ba ne, sai dai batun buƙatun 'yan siyasa ne kawai. Ga waɗanda ke kan karagar mulki, za su kashe kuɗi ne kawai yau, sannan su bar wa al'ummar gobe babban nauyin bashin da za su yi fama da shi. Kuma wannan ya kawo mu ga wata tambaya: shin wannan wata babbar matsala ce ga tattalin arzikin Amurka kuwa? Masu kallon mu, dala tiriliyan 40 kuɗi ne da ke barazana sosai idan aka kashe su. Amma a harkar tattalin arzikin duniya da ke da sarƙaƙiya, masana tattalin arziki ba sa auna wannan a matsayin wani abun ku zo magani. Suna auna haɗarin kuɗi ne ta hanyar gwada jimillar bashin da jimillar arzikin ƙasa, wato GDP. A taƙaice dai, wannan wani gwaji ne tsakanin adadin bashin da ƙasar ke bin kanta da kuma kuɗin da ƙasar ke iya samarwa a shekara guda. A cewar asusun bada lamuni na duniya, wato IMF, yawan bashin da Amurka ke bi idan aka kwatanta shi da arzikin da take iya samarwa a yanzu haka ya kai kashi 125.8 cikin 100. Wannan na nufin cewa a duk dala ɗaya da tattalin arzikin Amurka ke iya samarwa a shekara, gwamnatin tana bin bashin dala 1 da kobo 25. Hakan na nufin a yanzu Amurka tana da bashin da ya zarce abin da take samarwa a shekara nesa ba kusa ba. A fagen duniya, wannan tsarin ya sanya Amurka cikin halin ha'ula'i, wanda har ya sa aka sanya Amurka cikin ƙasashe 10 da suka fi kowanne bashi a duniya. Dangane da alƙaluma, ƙasashe takwas ne kacal a faɗin duniya suke cikin halin da ya fi na Amurka nesa ba kusa ba. Ƙasar Japan ita ce a kan gaba da kashi 204 cikin 100, sannan Singapore wanda take da kashi 172 cikin 100. Bayan nan sai jerin ƙasashen da kason bashinsu ya fi na Amurka muni, irin su Sudan, Bahrain, Italiya da kuma ƙasar Girka. Kuma a yanzu babbar tambaya ita ce ba wai ko Amurka za ta iya biyan wannan kuɗi har dala tiriliyan 40 ba ne, sai dai waye shugaban da za a samu a Amurka da zai iya dakatar da kuɗin kada su kai dala tiriliyan 50? Ku bayyana mana ra'ayi.
Manya-manyan 'yan majalisu daga cikin Iran, daga cikin Jamhuriyar Musulunci, sun ziyarci Karbala, sun ziyarci makabarta ko inda aka binne Imam Hussein. Wannan Ghalibaf ne, wanda mun san kowa ya san shi a cikin yadda ya taka rawa a ɓangaren yaƙin nan na cikin Gabas ta Tsakiya. Shine House Speaker Na cikin Majalisar Jamhuriyar Musulunci ya ziyarci Karbala, shine nan a bakin kabarin Imam Hussein, jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ya miƙa ziyara akan yadda sun saba dama zuwa Karbala. Ba wannan ne karo na farko da suka saba zuwa ba. Wannan karo na irin ƙungiya guda suka tashi suka tafi suka ziyarci kabarin Sheikh Imam, suka ziyarci kabarin Imam Hussein kamar yadda suka saba a duk shekara. Ba ma duk shekara ba, ko da yaushe ma ta motsa musu za su jajje. Na haka mu ci gaba da mutanen nan addu'a, suna daddagewa sosai saboda suna dagewa, suna fama da yaƙi a lokaci ɗaya kuma suna riƙe addinin su duk a lokaci ɗaya. Wannan ba ƙaramin aikin gwamnatin Amurka ba ne ba ta dinga tracing ɗin wayannan mutanen ta sai da za ta ɗauki rayuwarsu, amma su ina ba sa tunanin wannan, ba su je sun ɓuya a bunker ba. A'a, su komai ofal ofal suke yin shi. Shi yasa duk wani leader da kuka ji an sheke shi ko aka shahadatar da shi a Jamhuriyar Musulunci baya tsoro, ai dama shi shahada yake so. Kai ne kake cewa wai me yasa dan Allah yake kai musu? Su ai dama hakan suke so, shine bambancin ku da su. Su dama wannan shahada suka fito su, ba wai ɓoye ɓoye ba, shine bambancin mu da su. Don haka Allah ya ci gaba da kare wa'annan mutane, mu dinga musu addu'a, Allah ya ci gaba da kare rayuwarsu, saboda abubuwan da suke handling yanzu haka suna da yawa sosai, suna da yawa sosai.